ما عقلوا وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وفصاحة حفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم. Allah Tabaraka wa ta'ala ce yanzu ku mummunai, shin kuna tsammani ne cewa waɗannan Yahudawan za su ba da gaskiya da ku? Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu. Kuma alhalin an samu wasu jama'a daga cikin su waɗannan Yahudawan wanda suna jin maganar Allah, ana karanta musu littafin Allah, wato at-Taura da Allah ya sakar Annabi Musa, ana karantawa suna ji, sannan summa yuharrifunahu, sai su zo daga baya suna caccanza kalmomin, min ba'di ma aqaluhu, bayan sun fahimce shi yadda abin yake, wahum ya'lamuna, suna sane suke wannan gangancin aikin. Duk guraren da suka ga sufofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, don gudun kada mutanen nasu su gane cewa a'a, ashe littafin namu ma an bayanin zuwa annaba shi ga siffofinsa, sai su suna kankarewa suna caccanzawa. Suka caccanza guraren da aka bayanin siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba dogo ba ne, ba gajere ba ne, raba'a ne shi, wato haka ke tsaka-tsaki. Sai suka kankare suka rubuta cewa dogo ne sosai, kuma gashinsa sai suka kankare bayanin da aka rubuta cewa shi gashin yana tsaka-tsaki ne, ba sakakke ba ne, ba kuma mai kararraɗe ba ne, a tsakiya yake, tsaka-tsaki ne ta yadda zai baka sha'awa. Sai suka ce ai gashin nashi irin kararraɗe ne, irin wanda ke kararraɗe kamar kusan irin nama haka. Haka sai suka dinga suka ce kuma idanunsa wai bulu ne. Ka gani? Suka riƙa canje-canjen abubuwa wai dan dai idan an ga Annabi sai a ga to ai kuma bayanin da aka gani ba shine a ciki ba. Za a ga cewa au suna an ce idanunsa bulu ne, shudi ne, kuma za a ga idanun Annabi ba bulu ba ne. Kaga da gangan suka riƙa wannan tiyatakun saboda sun ga cewa an yi bayanin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ad'aj, shi wato ad'atul aynain ne, idanun nasa bakin baki ne wuluk. Sai suka ce ai azraqu ne, ai bulu ne. Ta ku ai sun yi mummunan abin nan. To haka suka riƙa yi suna caccanza bayanan daga cikin Attaura ɗin nan, suna bin son ra'ayinsu. Wasu wurare kamar zancen ayatul rajmi, gurin da Allah ya bayanin cewa an mutum ya zina inda ya taɓa aure a jefe shi, suka canza shi daga rajimin cewa ba jefan za a yi ba, suka kawo sirransu a ciki. To suna ta yawan na tsiyatakun. Har ila yau kuma wai zala qul ladina amanu, su daga cikin wayannan Yahudawan da sun haɗu da wasu mummunai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, qalu amanna, sai da su kun ga mu hawan imani, mun imani saboda annabin nan naku fa gaske ne, dan yana nan bayanin shi a cikin littafin mu at-Taura, gaske ne, ku riƙe shi annabi biyu. Wa idza khala ba'dhum ila ba'din, idan suka kadaita shashin zuwa ga shashi, su wayannan da suke irin wannan munafincin idan suka haɗu da sauran Yahudawan da su ba su ba sa irin wannan munafincin, Qalu, sai suna cewa da su, atuhaddithuna bima fataha Allahu alaikum? Yaya kuma za ku je kuna gaya wa su wayannan musulman, kuna gaya musu irin abin da Allah ya baku na Taura ɗin nan na hujjoji? Ai kuna gaya musu cewa kuma a littafin ku akwai sifofin annabi, kun kara musu hujja kenan. Eh, kun kara musu ƙarfi. Li hajjukum bi inda rabbikum, kuna yin haka dan su zo kuma su suna kafa muku hujja a gurin Ubangiji, su suna kafa muku hujja cewa ai gashi nan kuma kun faɗa da kanku, kun ce a littafin kuma akwai sifofin annabin ma a ciki. To sai su wayancan Yahudawan da ba su yi munafincin ba suna kwabar wayancan, suna cewa su daina irin wannan abu. Suna cewa fala ta ko ba ku da hankali ne su kuke wannan abubuwa. Na'am.
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce awala ya'lamuna, shin wa'annan mutanen ba su sani ba ne cewa annallaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linuna, cewa Allah shi yana sanar da abin da suke koyewa da abin da suke bayyanawa? Yasa an ma sun irin wannan munafincin, Allah yana sanar da su. Wa minhum, a cikin Yahudawan su ma akwai ummiyuna, akwai wanda su ma ba su yi karatu ba. La ya'lamu da kitaba, ba san littafi ba, ba za su iya karantawa ba, za su iya rubutawa ba. Su ma suna da irin wa'annan. Illa amaniya, sai dai kurin buri da suke da shi kurin na ƙarya. Su kullum suna nan da burin su, suna son kaza, Allah zai musu kaza, su ne Allah zai musu kaza. Kullum suna cewa su ne sha'abullahi al-mukhtar, su ne wato a cikin halittar da Allah ya su ne Allah ya zaɓa. Suna cewa su ne, suna cewa nanu abuna Allah wa ahibba'uhu, mu ne ƴaƴan Allah, mu ne masoya Allah. Duk ƙarya suke yi. Wa yanum illa yazunnuna, ba komai suke bai illa zato. Da abin suke da kurin mamure suke, suna zato ne, amma ba gaskiya ba ne abin. Ba su da yaƙini su da kansu, sun san abin da suke faɗa da sun san ba su da yaƙini a zuciyarsu. Fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim, azaba ta tabbata ga wanda suke rubuta littafi da hannunsu, sai su je a tauran nan su kwafe ta, suna canje-canjen abubuwa a ciki. Sun mai ƙulu na haza min indillahi, sannan kuma su riƙa cewa ai wannan ma daga Allah ne, dina cikin littafin da Allah ya saukar Annabi Musa. La yashtaru bihi thamanan qalilan, dan su je su musanya su bayar da shi a basu wani abin duniya kaɗan. Akan san rai sai ga yanzu nan su manyan malaman nasu da an zo da hukunci gaban su, to idan ya zama na ɗaya mai ƙarfi ne zai gansu a gida ya kawo cin hanci, to shikenan ba komai, za a ɗan yi kwaskwarima, sai a je ayoyin a ɗan gyaggyara a shigar da san rai, dan in an zo karantawa za ka kafa hujja sai ka ji shine mai gaskiya yanzu shi wannan mai kuɗin. Ka gani haka suke wannan tsiya tukun. Suna yin haka. Allah ya ce fawailul lahum mimma katabat aydihim, azaba ta tabbata a gare su saboda abin da hannun nasu ya rubuta na canje-canjen nan ayoyin Allah. Wailul lahum, azaba ta tabbata a gare su mimma yaksibuna, na daga abin da suke tsororta. Wannan abin da suke ganin suna yi ana dan ba su abin duniya ɗin nan, to zunubi suke ja a kansu, shi yasa sai Allah ya azaba su. Dan wailun wani wadi ne a cikin jahannama. Duk wanda aka ce wannan wailun lahu, wannan wadin ya tabbata a gare shi, ma'ana sai ya azaba shi kenan. Dan wani guri ne a cikin jahannama da ake wata azaba ta musamman a gurin. Shi yasa can Allah ya ce fa wailul lil musallina. Azaba ta wannan gurin ta tabbata ga masallata. Kaga zancen sallah can da Allah zai bi masu sallah sai ce allazina fi salatihim da'imuna. Can sai ce allazina yuqimuna salata.
Masu tsaye da sallah. Sai alladhina fi salatihim da'imuna, masu dawama akan sallah. Duk wannan yaban su ake ta yi. Amma nan sai a ce fawailul lil musallin, azaba za ta tabbata ga masallata. Su wani iri? Alladhina hum an salatihim sahun. Kaga ashe ba wai duka mai sallah ake nufi ba, a'a, akwai wasu suna sallah amma sai Allah ya kona su. Masallata ne suna sallah amma sai Allah ya kona su. Saboda me? Sun zama sahuna an salatihim, suna ramkana gaba da sallar tasu, sun zama tariku salati. Sallar ba ko da yaushe ake yin ta ba. Wai mutum yana cikin harkokinsa shikenan ba komai, sai ce ba komai, an zo gida ayi. Ya tafi harkokinsa, ba azhar, ba al'asar, ba magriba, ba isha, sai ya dawo gida da daddare ya gaji. Wata ran a samu yayi, wata ran ko ba a samu yayin ba saboda ya gaji. In ma an samu yayin to haɗo su zai yi, ya rarramo su tun daga azhar, al'asar, magriba, isha, ya zo da shabai da wuturi kuma shi kenan ya kwanciyarsa. To kaga Allah ya ce inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Sallah Allah ya riga mata lokaci ba, lokacin da Allah ya ce ayi lokacin yake so ayi, ba lokacin da kaga daman yi ba. Ba lokacin da kaga daman yi ba, ba wai kai naka sarran ake so abu ba, yanda Allah yake son ka yin shi yake so ka bi. Shi sa da aka tambayi Maulana Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu cewa menene tasawuf, menene sufanci ne na musulunci, sai ce at-tasawufu imtithalul awamiri wajtinabun nawahi min haythu yardallahu la min haythu tarda. Ce shi sufanci na musulunci shine kamanta umarnin Allah, abubuwan da Allah ya ba da umarni ayi kaza ayi kaza, to ka riƙa yin wannan abubuwan, sannan kuma kana nisantar abubuwan da Allah ya hana. Amma duk wannan abu kana yi shi ne ta yadda Allah ya yarda a yi, ba ta yadda kai ka yarda ba. Yadda Allah ya yarda a yi nan za ka bi tsarin da Allah ya bayar din, ba wai kai naka ra'ayin ba. To wannan shine tasawufi na musulunci kamar yadda Shehu Tijjani ya bayani radiyallahu ta'ala anhu. Na'am. To saboda haka Allah ya ce azaba ta tabbata a gare su saboda abin da suke rubutawa su wannan Yahudan da hannunsu, su je suna sayar da shi, ma'ana suna musanyawa su bayar a ba su abin duniya ɗan kaɗan da zai ƙare nan da nan. Lalle kan wayar lahum mimma yaksibuna, azaba ta tabbata a gare su saboda abin da suke tsororta na daga wannan zunubi, saboda wannan aikin da suke yi suna ganin kamar suna samun kuɗi, zunubi suke kwaso wa kansu. Na'am.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهدا أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah. Wa qalu, su wayannan Yahudawan suna cewa, suka ce lan tamassana naru, ai in ma zancen shiga wuta ne, mu muna ganin ko da mun shiga wutan, to wutan nan ba za dai ta abana ɗin ba illa ayyaman ma'aduda. Mu wuta ba ta shafe mu ba, wuta ba za ta taba mu ba sai wasu 'yan kwanaki daga a girgi suke wannan kwanakin, a girgi suke, ma'ana wai kwanakin da kakanninsu can suka yi bautar ɗan maraƙin nan, kwana 40 ana bautar ɗan maraƙi. To suna ganin in ma har za a ƙona su a wuta, to iya wannan kwanakin kurin za su yi su fito. Ƙarya suke, ba su da duk zato suke, ba wai suna da yaƙini ba ne. Da aka je yaƙin Khaibara, Yahudawa ne a Khaibara ɗin hai, manzo Allah ya je aka yaƙe su, aka yi nasara. Sun yi wa garin wata irin ganuwa malam, ta yadda kafin su da yaƙi sai an yi da gaske. Shi yasa garin wato da aka zo yaƙin farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa Sayyidina Abubakar tuta, aka je abin sai ba ya nasara a ran farko ba. Ran na biyu aka ba Sayyidina Umaru, abin shi ma haka. To sai Annabi ce to insha Allah gobe wanda zan ba wa tuta, wani mutum zan ba wa tuta, wannan mutumin Allah yana son sa, Annabi yana son sa, shi ma yana son Allah, yana son Annabi. To.
To shine za a yi nasara a hannunsa na bashi tutar nan. To sai kowa yana Allah Allah, goban nan waye, wani mutum ne wannan, wa za a ba tutar nan idan gari ya waye? Da gari ya waye duk aka mammatso, kowa ya matso kusa. Saboda wato jin wannan yabo da aka yi wanda za a ba tutar nan, cewa Allah da Annabi suna son sa, shi ma yana son Allah da Annabi. Kai, wannan irin shaida kuma wanda ya shaidar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ba da wannan shaida, ai ka san wannan mutumin kowa yi gurin shikenan. Shi yasa sai na Umar ke cewa bai taba jin yana son a bashi shugabanci ba sai a wannan ranar. Ba wai dan shugabancin ba, a dan wannan shaidar kurin. Gari ya waye fa ana ta kowa aka matso, aka zo aka ana jira manzo Allah ya ɗauko tuta. To sai manzo Allah ya ce, ina Sayyidina Ali yake? Allahu akbar. Sai aka duba ba ga Sayyidina Ali a gurin ba. Sai ya ce, ya Rasulullah, ayo ya tashi da irin Apollo ɗin nan, ciwon ido. Yau ya tashi da ciwon ido, idan ya yi jazir, shi sa in ya fito so da rana, shi sa ya dan zauna. Annabi ce a je a taho da shi. Sai aka taho da shi, idan nan jazir haka ya taho yana kakkariya saboda rana. Annabi ya ce bari in ga, ba addu'a ne kurin tofi annabi ya mai. Sai annabi kurin ya tofa mai miyo kurin a ido, yana tuya mai kurin sai gwal kurin ido ya warware ga baki ɗaya. Shikenan kurin. Kuma sai na leke cewa tun daga wannan ranar da annabi ya tuha mai yawa ido, sai abin ya zama ba wai maganin cin ido kadai ba, abin sai ya ratsa jikin shi baki ɗaya. Sai jikinsa ya zama yanzu jikinsa zafi baya damunsa, sanyi baya damunsa. Idan ana bala'in zafi, ana bala'in zafi, in ya ga dama zai sa suweta, saboda zafi baya damun shi. Idan ana bala'in sanyi, sai ya sa yan shara ya fito yana bibita. Ana bala'in sanyi ba, kowa ya sa bargo da waye, ana ta abin nan za a to masallaci, sai sa ya shara abin sa kurin yana bibita kurin. Shi ba sanyin zafi ba sa mai komai tun daga wannan ranar. To shi manzo Allah ya ba tuta a wannan ranar. Haba, da manzo Allah da Sayyidina Ali ya karɓi wannan tutan nan malam, ya kabbara ya shiga. Aka fara yaƙin nan malam, yadda aka yi nasara. Kuma wannan yaƙin musulmi ka samu ganima mai mahaukacin yawa malam. To a wannan yaƙin ne Yahudawa suka shiryo, wata mata ta shiryo abin nan guba a cikin akuya, aka sa aka yanka, aka samo cinyarta, aka gyara, aka gasa ta, aka ashe an sa poison a ciki. Sai ta kawo, ta ce a kai wa manzo Allah hadiya. Shikenan kuwa manzo Allah sai ce sabai bismillah zuwa ci. Shikenan akwai wani dama da wanda saurin ya ci kuran. Ah, manzo Allah yana ɗaukar nasa yana sa a baki, sai ta fara magana, sai da naman ya fara magana. Naman yake cewa, ya Rasulullahi, akwai poison a jikina. Akwai poison a jikina. To shi kuma wancan har ya riga ya haɗiye nashi. Sai manzo Allah ya ce a je a kira matar ta kawo naman. Aka kira ta zo. Ke gari ya kika haka? Sai ta ce, ai wato na yi ne saboda mu gwada mu ga in kai annabin Allah ne, masa Allah zai kiyaye ka. In kuma dama na fake ne, to shi kenan ga sai ya huta, za ka mutu kowa ya huta. Sai annabi ya ƙyale ta, sai shi tafi, tunda matsayin gwaji ta yi. Sai mata abuwa tana tafiya, sai shi wannan ya cika, wanda ya haɗi, wanda shi naman nan shi sai ya cika, saboda shi bai abin nan ba. Shi ko annabi dama Allah ya riga ya tabbatar mai, wallahu yasmuka minan nasi. Allah ya riga ya tabbatar mai ba dai mutum ba, ko ta ina aka bullo bayar zai da kai ya Rasulullahi. Shi sa ba abin da ya same shi. Amma da wannan ya cika yanzu, sai annabi shi a da matan nan, tunda wannan ya cika, wan nafsu bin nafsi. Wanda ya kashe wani shi ma kashe shi. Da an mata afuwa, amma tun yanzu wannan shi ya mutu yanzu, to shikenan dole a kashe ta. Shi na annabi ya ce a kira mai Yahudawan su zo. Da suka zo shikenan sai annabi ya tambaye su, ya ce, wane ne babanku? Sai suka ce, babanmu shine wane. Suka yi ƙarya. Sai annabi ya ce, kun yi ƙarya, ba shine babanku ba. Sai faɗa musu sunan asalin babansu.
Eh, ma'ana kakansu dan garin kusan duk zuriya ɗaya ne, dangi ne, asalin kakan nasu. Annabi sai ya faɗa musu, ya sai ga a suka ce lalle kafi mu gaskiya, da abin da ka faɗa shine gaskiya, haka ne. Sai zan tambaye ku, amma alƙawari za ku min gaskiya? Zan tambaye ku, za ku faɗa min gaskiya? Suka ce eh, za mu faɗi gaskiya. Ai ko mun yi ƙarya ma mun san za ka gano mu, tun da gashi yanzu ka gano mun yi ƙarya, ka gano, dole faɗi gaskiya. Eh, tambayar da zan muku shine, su waye 'yan wuta? Ah, sai suka ce eh, to yan wuta dai mu dai za mu shiga wutan, amma da man dan shiga ba daɗewa kuma za mu fito, sai ku kuma ku zo ku canje mu. Har annabi ya karyata su. Annabi ya ce har abada ba za mu canje ku ba. Har abada ba za mu canje ku ba. Shikenan sai annabi zan ƙara muku tambaya ta biyu, za ku faɗa min gaskiya? Suka ce eh. Shin wannan naman da aka kawo mana an sa poison a ciki ko yaya? Suka ce eh, haka ne, an sa. Me yasa aka sa? Eh, ai sa kurin dai wai ana dan a tabbatar in kai annabin gaskiya ne, mun san Allah zai kiyaye kai, kuma ba na gaskiya ba ne, haka ka cika mutu shikenan kowa ya huta, shikenan a ƙyale su. To kaga a nan gurin maganar da suke cewa wai su, kamar da Allah ya faɗa cikin wannan ayar, wa qawlan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, cewa mu wuta ba ta taba mu ba, mu ba mu shiga wuta ba, sai dai wasu 'yan kwanaki kurin girgirgu kurin su kenan, kwanaki ne a kirge suke, kwana 40, wayan za su in ma za su shiga wutan yawan nan kwanakin kurin za su yi. To shine Allah ya karyata su. Allah ya ce da su, kul, ka faɗa musu ya karama rasulu cewa attakhadtum inda Allah ahadan, shin wato kun riƙe alƙawari ne a gurin Allah? To ku sani shi fallan yukhlifa Allah ahadahu, shi Allah baya saba alƙawarinsa. Shi Allah ya alƙawari baya saba. In dai Allah ya alƙawari, idan ka ga saɓani to daga gare ka ne kai da ake alƙawarin. Eh, ha misali yanzu ko yanzu mutum da mutum ne, sai wani ya ma alƙawari, kaga ka san masallacin na falla sabon nan da aka gina shi yanzu, eh, to gobe wace rana? Gobe rana kaza. Kai alƙawari za ka zo ka same ni a gurin ƙarfe 10 na safe? Eh, to zakka ce dama nake raba, na ba da taka 100,000, ka zo ƙarfe 10 na safe zan baka taka. Aka kuyi alƙawari ko? Shi wanda zai ba da kuɗin sai ya zo tun 9:30 yana jiran ka, dan duka a ce ka zo ka same shi ba, har 10 ta yi baka zo ba, kuma dama 10 aka yi, 10:30 baka zo ba, 11 baka zo ba, to ai ya shi ya cika alƙawari shi kenan sai tafiyarsa. Sai ka zo kana zuwa, ina mutumin nan yake? Ka gani ko mutanen zamani ba su da alƙawari, ya ma alƙawari gashi na zo ban gan shi ba. Sai mutanen sun ce kai me kake nema? Isa wani alhaji wani kaza, ai ya dare a nan tun 9:30 yake nan gurin, ko musamman kuka yake jira ba, ya dare a nan gurin wajen awa 1:30 yana jiran ka. Kaga ashe yanzu kai ne baka cika alƙawari ba. To yasa an ga alƙawarin Allah ya bai cika akan wani ba, to shi wannan din ne, eh, daga gare shi ne aka samu matsala, amma ba gurin Allah ba. Allah baya saba alƙawari. Kai ne alƙawarin da aka yi da kai cewa in kai kaza za a ma kaza, sai baka yi wannan abin ba, a to shikenan yanzu laifin daga gare ka ne, Allah shi ya kuɓuta. Eh, ya riga ya cika alƙawarin tunda ya ce in kai yanzu kuma kana kalmar suka yin an ba su. Yasa Allah baya saba alƙawari. Eh, sai dai wa'idu, kusa alƙawari iri biyu ne, akwai wa'adu akwai wa'idu. Wa'adu alƙawarin rahama, wa'idu alƙawarin azaba. To a nan malamai ake ta abin nan akai cewa to shin har da wa'idu ma Allah baya sabawa? Wasu suka ce ai duka, da alƙawarin rahama wa'adu da alƙawarin azaba wa'idu duka Allah baya sabawa. Wasu suka ce in a duba abin da kyau, alƙawarin rahama wa'adu idan Allah ya idan shi wannan tabbas ba zai yi a saba shi din ba, amma wa'idu idan aka saba shi alƙawarin azaba ai karamci ne, karamci ne alƙawarin azaba. To Allah ya alƙawari ga mutane biyu, mu'minai in kun bi Allah ku ga aljanna, alƙawarin da aka muku wa'adu.
Ku kuma wannan kafirai, tunda kun ki bin Allah, alƙawarin ku da kafirai da masu saban Allah za a sa su a wuta. Ko sai aka zo lahira, wayanda suka bi Allah, Allah shi shikenan, ku tafi aljanna, cika muku alƙawarin ku. Kaga Allah suka wannan alƙawarin na wa'adu, alƙawarin aljanna, wa'idu kuma alƙawarin wuta. Ta wani ka saba Allah, sai Allah ya ce to ku wuce wuta. Amma wasu daga ciki kuma sai ya shi kenan, ku kuma na muku gafara, a kai su aljanna. Mai Allah ya musu? Karamci ya musu. Ba za a ce Allah bai saba alƙawari ba. Ya Allah ya alƙawarin zai kona su, kuma gashi bai kona sun ba. Ha, to karamci ya musu a nan gurin. Shi yasa aka ce ashe to shi alƙawarin azaba, in Allah ma ya saba shi, to karamci ne wannan. Eh, ba saba nan bai zama saba alƙawari ba, ai an ma karamci ne. Kai da kasance a azaba ka, aka ce an yafe ma, ai kai ma ka fara cewa kai ba cika alƙawari ba. Yanzu an to da kai za ka kai ka wuta fa, an ɗauko mutum niki niki zabaniya za su kai shi wuta, ga an ko wuta a jikin shi, za a kai shi wuta, sai ce ku dakata, na mai abu, a kai shi aljanna. Godiya zai yi ko cewa zai Allah ya baka cika alƙawari ba, kai ka alƙawari sai ka kona ne? Ka gani, ai ya san mai karamci shine. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamuna. Allah yake tambaye su wayannan Yahudawa, ko dai kuna faɗan abin da ba ku sani ba, shi kuke faɗa game da Allah, abin da ba ku da hujja a kai, kuna yin ƙarya kurin. Eh, ƙarya kuke yi, kuna caccanza abubuwan da ke cikin littafin ku, ƙarya kuke shirya a wannan gurin. Bala, na'am, zancen cewa kuke ku ba ku shiga wuta ba sai wasu 'yan kwanaki, kwana 40, abin ba haka yake ba. Tabbas za ku shiga wuta, na'am, za ku shiga wuta. Domin me? Man kasaba sayyi'atan, duk wanda ya aikata wani mummunan aiki a nan duniya, wa haɗar bihi khadi'atuhu, kuma kuskurorin nasa, a wata kira da khadi'atu aka kawo shi da mufrad, wata kira kuma khadi'atu aka kawo shi akan jami'i, cewa shi yanzu gashi shikenan, wayannan laifin da yayi sun riga sun mai dumu-dumu, eh, duk wasu hanyoyi sun tattoshe mai. To ya sani cewa wayannan faula ka ashabun nari, wannan su ne yan wuta. Duk wani a nan duniya ya zama na ayyukan saban Allah ya ta yi, shi yasa wannan saban nashi da ya ta yi su ne suka kewaye shi yanzu ta ko'ina. To ya sani su ne yan wuta, kuma fiha khaliduna, masu dawama a cikin wutar. Kullum rahama Allah guda ɗaya da Allah ya alkawarin cewa duk wanda aka same shi da ƙwayar daidai daidai da ƙwayar zarra na imani, in dai akwai imani a zuciyar mutum, ko da ɗan kaɗan ne, ko da bai fi ƙwayar zarra ba, ba zai dawoma a wuta ba. Za a azaba shi dai a wanke laifinsa, amma za a fito da shi, za a fito da shi kuma ya shiga ya samu rahama, a kai shi aljanna. Eh, dan ba a dawamar da masu imani a wuta. In dai kana da imani ko ɗan yaya ne, sai ka fito, ba ka dawama ba. Amma kada mutum fa wannan ya ruɗe shi cewa au, tunda dai ana fitowa, ashe ba komai, mutum yin saban, tunda dai mun san mu musulman ne, muna da imanin mu, mun san dai za mu fito. A'a, ai to zaman wuta ko na kwana kai ko na minti ɗaya ne, wuta ba irin ta nan bace ba. Yanzu ko wutan nan duniya, idan ana gobara, mutum ya kalli yadda ake gobaran nan, a zuwa ce to je ka shiga kai minti 3 ka fito. Kai za ka yi shiga ka minti 3 ka fito? Ka san kai minti 3 a cikin irin wannan wutan ba ta duniya. Ko gidan burodi mutum ya je mana ya duba ya ga gidan burodin nan, ga yadda ake hura wutan nan malam, ka shiga ciki kai minti 5, wallahi sai dai gawarka. Minti 3 ma wallahi ka mutu. In dai ka je ka shiga ciki a dandan ne kai minti 3 a ciki ka tafi. Balantana ta lahira mai bala'in ci, ba irin wannan bace. Wannan ba ga yalo take yi ba, ba ta da zafi ne. Ayan abu yakan kama, an fi ƙarfin yalo. Ina wutan lahira ai baka ce. Eh, daga yalan ta fara, da ta yi yalan ta koma jazir, sai ta ƙara duhu kurin, sai ta zama baka. To masifa ta yi masifa kenan. Eh, to sannan ka ce kai ai ba komai, kamar yadda wani bawan Allah ya yi, wai ya zo ya ji ana wa'azi irin haka da azumi, ana tafsiri, zai zo da motarsa, mai kuɗi ne, sai dan faka yana dan jin wa'azi, yana jin tafsirin nan. To amma gun da yake na hango malamin, sai malamin irin wannan jawabin cewa a lahira Allah ya alƙawarin duk mumini ba zai dawo a cikin wuta ba. Eh, duk irin laifin da ya yi, In dai akwai imani da ƙwayar zarra a zuciyar shi, sai Allah ya fitar da shi ya tafi aljanna. To sai kuma yake ta bayanin irin to a ji tsoron Allah kuma kada a dogara da wannan, a ji tsoron Allah, a ji tsoron. Yana ta bayanin wuta kuma, irin bala'in wuta, yana ta bayanin azaba, yana ta bayanin azaba, yana ta bayanin azaba. Da bayanin ya yawa, a'a, sai shi wannan mai kuɗin sai ya ce, ya daga hannu, alga wata malam, ina da tambaya. Wai ba ka bayanin cewa Allah ya ce in dai an samu mutum da ƙwayar zarra na imani ba zai dawo a wuta ba ne, sai an fito da shi? Zai ce eh, haka ne. Ya ce kuma kana ta magana azaban nan, kana ta magana zancen masu cin haram, tun da kake ta zancen masu cin haram ka in wuce gurin. Eh, ba a wucewa ne tun da dai an ce da za a fito, in an shiga wutar za a fito, ba za a dawo ba, ai sai a ƙyale mutane. To kaga nan gurin akwai wani question mark akan shi, ba mamaki tun daga yana wannan Allah sa ba haram din yake ci ba. To ai kar mutum ya yaudari kansa, ai azabar ba mai sauƙi bace wallahi. Eh, a ce ka shiga wutan nan ai ba kyau, gara ka a shiga din shi yafi. Eh, na'am. Wallazina amanu, wayanda suka yi imani da Allah, suka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka imani da shi, wa amilu salihati, kuma suka yi kyakkyawan ayyuka, ayyuka managarta, ayyukan da Allah ya karɓa, wayannan ulaika ashabul jannati, su ne yan gidan aljanna wayannan. Hum fiha khaliduna, su ma za su dawoma ne a ciki, ba fita. Dan gidan aljanna ba kamar wuta ba ne, wuta ana fitowa, ai bela mutum ya fito a kai shi aljanna, amma ba a cewa na gidan aljanna wata rana ce kai ai mistake, ashe wani da aka shi aljanna nan ba shi ake nufi ba. A waye zai mistake? Allah ne zai mistake? Allah baya mistake. Shi yasa aljanna ba zancen duk wanda shiga aljanna to shikenan ya shiga kenan, ba fitowa. Idan ga mutum ya fito da gidan aljanna, to ka san gidajen ne da yawa, duk nashi ne. Ya fito daga wani gidan ne zai shiga wani gidan, ko ya fito daga wani gidan ne zai je gurin shaƙatawa. Akwai gurin shaƙatawa da yawa a gidan aljanna, har swimming pool akwai, gurin wanka da gonakai da kasuwanni, gurin shaƙatawa iri-iri, wani ma nan ba mu san su ba, sai ka je can ka gani. Isa in ga mutum ya fito da gidan aljanna, to irin wannan gurin shakatawan za shi, amma ba wai ya fito ya kwata a ce fita wajen gate can waje, a'a, ba a fita. Na'am.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa id, yayin da akhadna mithaqa bani Isra'ila, ma'ana Allah yana gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ka ambaci labari yayin da muka riki alƙawarin nan na bani Isra'ila akan cewa me? La ta'buduna illa Allah, ba za ku bauta wa kowa ba sai Allah shi kadai. Wa bil walidaini ihsanan, alƙawari na biyu kuma shine za ku riƙa kyautata wa iyaye. Eh, iyaye a riƙa musu ihsani, a kyautata musu. Su iyaye ba a so ana bata musu rai. Eh, ana neman albarkar su ne. Eh, a riƙa kyautata musu. Allah ya ja kunne, Allah ya ce fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. Eh, kada ka yadda ka gaya wa iyayenka magana ta wulakanci. Eh, kada ka yadda ka kyare su. Ka yi ƙoƙari kullum kana musu abin da za su riƙa jin daɗi, suna sa ma albarka, haka ake so. Sai kuma rayuwa kuma ta yi kyau. Amma duk wanda ya bari iyayen shi suka mata bakin cikin shi, kai shiga shi aljanna sai abin da hali yayi. In dai mutum ya bari iyayen shi suka mutu bakin cikin sa ba, sai abin da hali yayi. Na'am. Yace to wa bil walidaini ihsana, ihsani ga iyaye ana kyautata musu. Ba ganin lokacin da Sa'ad bin Abi Waqqas ya musulunta, uwar shi ta ce ita sai ya bar musulunci. Aka yi aka yi da shi, ce shi ba zai bar musulunci ba. Ce to shikenan, tunda ba za ka bar musulunci ba, shikenan. Gashi zamanin zafin rana ne kuwa. Ta ce to daga yanzu zan daina, zan bar gida, zan fita in je tsakar rana In je in zauna ba rumfa, in zauna a cikin rana, kuma zan daina cin abinci, zan yajin cin abinci. Eh, zan yajin cin abinci, ba ci ba sha, zauna a cikin rana. Eh, na mutu a haka. Kowa ya zo ya wuce yana gani na, wannan me ya same ta? Ce ai ɗanta ne ya saba mata. Ta kowa ya tsine ma. Na mutu a nan guri zama maka abin gori, abin kunya, ka kashe uwarka. So ni na gaya maki addinin nan, na riga na addinin gaskiya na shiga. Bai za mu tsaya mana bauta a gumaka. Eh, ni na riga na shiga addinin gaskiya, addinin da Allah da ya halicce ni, ya halicci kowa, shine ya aiko wannan manzon. So da haka shine ya kawo wannan addinin, kuma shine addinin gaskiya. So da haka na riga na shiga. A'a, shikenan fa daga to shikenan bai ga na fara bane. Shikenan kuwa gari na wayewa ta fara ta shiga yajin aiki, yajin aikin cin abinci. Yanzu an yajin cin abinci, eh, ba ci ba sha, ta koma a cikin rana ta zauna kurum. A ya zai ganta ce, in ma ni ba na gaya miki gaskiya, ki haƙura ki koma gida ki je ki ci abinci, ki bar cikin ranar nan. Ta cewa ina nan, na gaya maka ne kuma ina nan. Ya shin gaya miki wata magana? Idan misali a ce ranki ba ɗaya bane, guda 1000 ne, lissafi ko da kai, eh, a ce yanzu shi kenan ranki guda 1000 ne, ina kallo ran ɗaya ya fita ki mutu, sai in ce to ɗaya ya fita, saura nawa? Biyu, uku, suna ta fita har na ƙarshe, na ƙarshe na fita sai a ji abin da ki ba ruwana, ba yadda za a yi na koma kafirci in gaya miki, kin daɗe baki mutu ba. Ta ga dai wannan fa da gaske yake. Daga ta yi na rana ta sha wahala. Mutum ma ba a rana ba ya yi bai ci ba ci ba sha, ai zai sha wahala ba, kuma ga zafin rana. Ya koma ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ka je da muka da matan nan, na riga na gaya mata, na ce wallahi ko ranta ya kai 1000 ba. Sai Annabi ce kaga iyaye ba haka ake musu ba, je ka lallashe ta. Eh, ka lallashe ta samu ta koma ta zo ta zauna a gida ta ci abinci. Ka gani ai mutum ma ya duba irin ɗabi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ɗabi'un ka duba kadai ya isa san cewa kai addinin nan na gaskiya ne. Yanzu da wani addini ne can da ba sai a ce to mun tare ta kurum. Ka gani? Amma sai Annabi sai je ka lallashe ta, iyaye ba a musu haka. Eh, iyaye ana kira ta musu, je ka lallashe. Haka gashi da Annabi ya san cewa kafira din ce ba, kafira ce, amma Annabi ya ce a je ya lallashe ta din. Saboda muhimmancin iyaye ba wasa da su. Shi yasa zamanin Sayyidina Ali, wato zamanin halifancinsa, sun taho suka wato wani lokaci ne da daddare sai ya ji wani ana jin wani kuka haka, amma na mutum, ba kuma kuka haka na abin nan ba, a kamar mutum ne yana kuka zuwa ga Allah, yana kiran Allah, amma daga jin muryarsa ka san ya cikin yana cikin damuwa. Sai Sayyidina Ali ya ce su Sayyidina Hassan sai su duba ga waye. Da aka sai aka dubo, sai aka ga wani mutum ne a kanannaɗe haka, ya shashanye gabafin sun shanye, hannayen duka sun shanye. Sai aka zo aka ya Sayyidina Ali, sai zo ya duba shi, kai ka bawan Allah, me ya faru? Sai ce ai ni bayani na wato abin babban lamari ne. Ce me ya faru? Sai ce ai laifi ne babba. Laifi ne babba, ubana ne ba mu rabu lafiya da shi ba. Ya aka yi? Ce eh, wa'azi baban na ya ta min akan ina shashanci, kullum yana min nasiha, ina ta min nasiha da daina irin wannan shashanci da nake, abubuwa da nake aikata marasa kyau da Allah bai yarda da su ba, yana min nasiha. Rannan ne kuma naga ya ishe ni da nasiha, kullum ya hana mutum sukuni a cikin mutane, na daddalla mai mari kurum. Kai baban naka? Sai hankalin kowa ya tashi kai. Sai ya ce to saboda haka shi yasa shi kuma ya ce to tunda na mammare shi a cikin mutane to zai tsine mun, amma ba zai tsine mun a wannan gun ba, sai ya niki gari ya je bakin Ka'aba ya dafa Ka'aba sannan zai tsine mun. Shi yasa ya niki gari ya tafi Ka'aba. Sai da je Makka, da ya je Makka ya je ya dafa Ka'aba, ya je ya ya dawafi, ya dawafi, to Allah gani na zo. Kowa na zuwa Ka'aba ne ya roki Allah bukatu, shi Allah buƙata ɗaya ta kawo ne yau, so da ke ka tsine wa wannan yaron, ya faɗi sunan shi. Shikenan kuwa Ya ce yana gida daidai lokacin da baban nashi yake mai wannan bakar addu'ar, kurin sai ya ji kamar an ɗora mai guduma, sai ya ji kurin bim an ƙasa da shi. Shikenan sai ya ji ko ina ya lankwashe, hannaye da ƙafafu sun shashanye. Shikenan ha uba ya dawo ya tar da ɗan a wannan hali. To aka zo kuma na ta bashi haƙuri, kaza kaza kaza. Shi ma ɗan yana ta ba da haƙuri, yana ta kuka, yana cewa wallahi na tuba, ka yafen. To ana ta dai ba uban haƙuri, har dai daga baya uban ya haƙura. Ce to shikenan na haƙura, amma kun san fa yanzu na ce na yafe mai a nan ma ƙarshen ta da kai zai samu lafiya, sai dai na ƙara komawa Ka'aban nan, na je na ƙara dafa Ka'aba na roƙa mai Allah kuma cewa to Allah ne na yafe, sannan ce Allah ya bashi lafiya. Kuma gaskiya da wahala fa zuwa Maka, gaskiya da nisa, wanda wahala ya za a yi? Sai ya ce a'a, ni da abin da na mallaka ba sai in siyar ba a maka guzuri ka tafi. Shikenan kuwa da abin da zan yi mallaka aka sai siyar, aka zo aka hada, aka samu mai abin hawa, aka hada mai guzuri cewa to ya tafi yanzu a samu a je Ka'aban nan a roƙa mai Allah. Da hanya kurin uban sai ajali ya sauka, sai ya mutu. To yanzu ya za a yi? Ba riga an yafe ba, uba ya mutu. Sai sayar na Ali ya ce kai, ya ji lalle abin nan ya girmama. Sai to shikenan yanzu abin da nake so na tabbatar, shin ka tabbatar mun tsakanin da Allah da gaske baban naka ya riga akan ya yafe ma, yanzu kuma da ya saura ya je Ka'aba ya dafa Ka'aba shi ya rage, cewa har a zuciyar shi ya yadda ya yafe ma? Ya ce wallahi kuwa ya yadda, ya ce ya yafe, dan a gaban jama'a kai jama'a na ta bashi haƙuri. Ya ce ya haƙura ya yafe, yanzu kurin abin da ya rage ya je Ka'aba ne, ya je dafa Ka'aba kuma ya roki Allah. Ya ce to shikenan ina zuwa. Sai da nala sai tashi yana fara raka'a biyu. Ya na fara raka'a biyu, yana yin sallama kurin aka ga ya ɗan motsi da bakin shi ya karanta wani sunan Allah. Sai ya ce tashi kurin, miƙe. Yana cewa miƙe kurin, sai a kurin gabbai sun dawo daidai, sai miƙe a take a nan. Kun bai kunu yarda Allah kenan. Allah yana cewa na riga ni yarda da bawa na, shikenan sai yanzu zama jin shi, yanzu zama ganin shi, yanzu zama hannun shi, yanzu zama kafar shi, yanzu zama waye na shi duka, kuma ko me ya roƙe ni zan bashi, ji Allah. Wala in sa'alani la udiyannahu. Eh, idan ya roƙe ni wani abu lalle zan bashi wannan abun. Haka Allah ya ce in dai ka samu yarda Allah, yarda Allah ce suka samu. Shine gashi nan yana roƙon Allah yanzu yanzu kun fa yakunu, mutum ya miƙe ba tare da an je asibiti an mai wasu abubuwa da sauransu ba. Na'am. To shi sa iyaye dole a musu alkhairi, a kyautata musu, a musu biyayya. Wa zil qurba, da kuma makusanta, yan uwa kenan. Yan uwa su ma ana so a riƙa musu ihsani, ana kyautata musu. Sai ga wani Allah ya bashi wadata ga kuɗi, amma yan uwansa suna cikin wahala. In sun zo sun kame wani kuka ma ya ta kyarar su, ku wallahi kun fiye fitina, ku ta ɗora mutum wahala, wahalhalun ku suna da yawa a gani. Kuma haƙƙin su ne fa, sai Allah ya ƙona shi idan baya kyauta musu. Doka ce daga Allah. Yan uwa dole yan uwanka suna da haƙƙi a cikin dukiyarka. Duk wani mai dukiya wallahi ya sani Allah ne ya faɗa. Eh, duk wani mai dukiya ya sani yan uwanka suna da haƙƙi a ciki, dole ka taimaka musu. Amma sai ga ba a sani. Eh, wal yatama, haka nan marayu su ma suna da haƙƙi a ciki, su ma aka taimaka musu. Wannan maraya ne, dole a riƙa musu ihsani, ana kyautata musu. Eh, wal masaki, da miskinai su ma suna da haƙƙi a dukiyar masu kuɗi. Miskinai suna da haƙƙi su ma a taimaka musu, ka ba su cikin wahala, a riƙa taimaka kowa, a riƙa taimako daidai gwargwado. Kar ka zama kai baka taimakon nan, sai Allah ya kama ka. Sannan duk wannan alƙawari ne fa aka yi da su su yi wannan ayyuka. Wa qulu lin nasi husnan, ku riƙa gaya wa mutane kyakkyawan magana. Eh, kyakkyawan magana ake so a gaya wa mutane, ba a san ana faɗan mugayen maganganu. Mai hadisi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda kasance ya imani da Allah da ranar lahira, to ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Da ba san zaka faɗa an ba alkhairi ba ne, to kai shiru shi yafi. Na'am. Wa aqimus salata, kuma ku tsaye da sallah, ma'ana ku dawoma kan sallah. Wa atu zakata, kuma ku riƙa bayar da zakka a cikin dukiyarku. Ai wannan alƙawari da wannan Yahudawa, amma sai gashi sun mata wallaitum, Allah sai gashi kun juya baya. A gani ba ku cika wannan alƙawarin ba. Allah yake gaya musu illa qalilan minkum, sai kaɗan daga cikin ku.
Ku da su ne kurin suka dan tsaya suka cika wannan alƙawarin. Wa antum muridun, sai gashi kun bijire. Na'am.
وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم، فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا، ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب، وما الله بغافل عما تعملون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa iz, yayin da, ma'ana ka ambaci labarin, ya karama rusuli, yayin da akhadna mithaqakum. Allah yana magana game da sha'anin wa'annan banu Isra'ila, Yahudawan nan. Yace muka riki alƙawarin ku cewa la tasfikuna dima'akum, ba za ku, alƙawari ne cewa ba za ku zub da jinin junanku ba, ma'ana ba za ku yaƙar junanku ba. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, ba za ku riƙa fitar da kuma kawunan ku daga cikin gidajenku ba. Sun ma garantum, sai ga su yi furuci akan wannan alƙawari, kun tabbatar da haka, wa antum tashhaduna, kuna masu shaida akan haka. Amma sai ga shi kuma yanzu me kuma ya faru daga baya? Summa antum haula'i, sai ga ku ɗin nan mutanen nan da ake wannan alƙawari da ku akan cewa ba za ku yaƙi junanku ba, ba za ku ga fitar da ƴan uwanku daga gidajensu kuna koransu ba. Sai ga shi me ya faru? Sai ga shi kun na kusa, sai ga shi kun zo kuna kashe kawunan naku, wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, kuma kuna fitar da shashi daga cikin gidajensu, kuna koransu da gidajen nasu. Tazaharuna alaihim bil ismi wal udwani, kuna taimakawa wasu da kuka kulla kawance da su, sai kuna taimaka musu, wato kuna taimakon juna akan wayannan yan uwan naku, bil ismi wal udwani, saboda zanibi, wannan zanibi ne yin hakan, saban Allah ne da kuma yin zalunci. Wato abin da ya faru, su Yahudawan Madina din da yake akwai Banu Quraiza, akwai Banu Nadir a cikin Yahudawan. To sai ya zamana su yi ƙoƙari su, tunda yanzu su ba mutanen Madina ba, Laraba ba ne, su kaman baki ne a Madina. To wai sai su Banu Quraiza sai su ƙoƙari suka yi tahaluf, ma'ana suka kulla kawance tsakaninsu da Aus, Larabawan Aus, da yake su ma a nan Madina akwai Banu Aus, akwai Banu Khazraj. To ɓangaren Aus sai su Banu Quraiza suka kulla kawance da su, su kuma ɓangaren Khazraj sai Banu Nadir suka kulla kawance da su akan cewa to yanzu in ma yaƙi za a yi, za ku taimaka mana. To kaga gashi Allah ya hana su, su Yahudawan, cewa su yaƙi junansu. Allah ya hana su riƙa fidda junansu daga cikin gidajensu. Sai gashi kuma sun zo suna aikata wanda Allah ya hana su. Sun zo suna yaƙar junan nasu, su Banu Qurayza suna yaƙar Banu Nadir, tare da kuma wayannan abokan nasu da suka yi tahaluf da su, suka kulla kawance da su. Shine su Banu Aus suna tare da Banu Qurayza, Banu Khazraj suna tare da Banu Nadir. Ka gani, suna yaƙar junansu. Abin da Allah ya hana sai ga su suna aikatawa. To shi Allah yake cewa wa in ya tukum usara tufaduhum, idan kuma ya zamana su wayannan uwan naku sun zo muku, ga su an ribace su, sun zama ribatar yaƙi, Sai kuma ku zo kuma kuna fansan su, ku je kuna belin su, kuna kwato su. Shine yanzu an yaƙi tsakanin wayannan Yahudawan Banu Qurayza da Yahudawan Banu Nadir, an yaƙi. To amma kuma ga tare da wayancan abokan nasu, Ausu suna tare da Banu Qurayza, Khazraj suna tare da Banu Nadir. Kaga yanzu da wayancan sun ribaci wayancan, to sai su wayannan din su zo, tun da yanzu ga wancan Laraba da suke nan ɓangaren sun ribaci wayancan kenan. Sai wayannan Yahudawan sai su zo cewa to shikenan, bai kamata mu ƙyale yan uwan Yahudawa a hannun wayannan Larabawan, ya kamata mu je mu fanshe su. Sai su za su fanshe su, su yi belin su. Sai Allah ya ga, ah, to ai wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, ai fitar da su da kuma a cikin gidajen nasu shine Allah ya haramta muku. Kaga da ashe da za ku bi da Allah ya tsara muku ba za a kai ga hakan ba. So da su ba suna ce gashi ƴan uwansu Yahudawa an tafi da su kuma sun zama bayi, sai su je kuma su da kama ce su Yahudawan ne a gani. To yanzu to da yake akwai Laraba tsakanin su, Laraba su da su kulla kawance da wayannan da wayannan kuma na tare da su, to shi sa sai ba su yadda ba a ce ga ƴan uwansu Yahudawa suna hannun wancan Laraba, sai su je su fanso su. Sai Allah ya ce ai ba banda abunku, zancen ku je ku fanso su ma bai taso ba, ai tun farko an hana kuma yaƙar junan ku, ai an hana ku fidda junan ku daga cikin gidajen ku. Inda kun bi Allah tun farko da duk wannan ba zai kasance ba. Afa tu'minu bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd? Yanzu ku rinka yin imani da shashin littafi kuna kafircewa shashi. Nan kun ce kun yarda da nan abin da aka faɗa a wannan nan ɓangaren a cikin littafin nan, kun yarda, kun gasganta, kun imani. Wancan magana kuma ba ku yarda ba. Ba a son haka. Shi yana son zaka imani da Allah, ka imani da Allah akan komai na Allah gabaki ɗaya. Kai ka ce ka yarda ɓangare kaza, ɓangare kaza baka yarda ba. Shi yasa imanin nasu ya zama nan shiririta. Su Yahudawa sun imani da annabin su Annabi Musa, amma ba su yarda da Annabi Isa ba. Su ma Nasaran su ma sun imani da nasu Annabi Isa, ba su imani da Annabi Musa ba. Kuma gaba ɗaya suka haɗu suka ce ba su imani da Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Kaga imanin nasu gabaki ɗaya ya ruguje. Shi yasa mu kuma mummunai sai Allah ya gaya mana cewa mu ba ruwanmu, mu mun imani da dukkan annabawan Allah gabaki ɗaya, da dukkan manzannin Allah. Duk mun imani da su. Kuma mun imani da dukkan littafan Allah gabaki ɗaya da Allah ya saukar annabawansa. Mun imani da su. To mu haka mu ne muke, mu ba ruwanmu da wani rarrabewa. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma rarrabe tsakanin manzannin Allah, mu duka mun imani da su, tunda dukkanin Allah din ne. Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum, to me yasa kayyar wanda yake aikata irin wannan tsiya a cikin ku, wannan abu da kuke aikatawa, me yasa kai shi illa khizyun fil hayatid dunya, sai ai kunyata a rayuwar duniya. Allah ya kunyata shi a nan duniya tunda ya ƙi bin Allah. Sannan wa yawmal qiyamati, a ranar qiyama, yuradduna ila ashaddil azabi, za a mai da su kuma zuwa ga azaba da tafi tsanani akan ta duniya. Dan azabar lahira ta fi ta duniya tsanani. Azabar duniya shine kuma an aiko muku da bala'i daga sama, ko kuma a'a an zo an yaƙe ku, an kakkashe ku da makamantan wayannan. Amma azabar lahira ai ba kaɗan bace. Inna ladaina ankalan wa jahiman wa ta'aman za gussatin wa azaban aliman. Ai shirin da Allah ya lahiran nan, Allah ya sauke. Kuma Allah bi ghafilin amma ta'maluna. Ai duk abin da kuke aikatawa Allah na sanar da shi. Eh, Allah ba wai yana gafala ba ne, Allah baya gafala sam sam. Allah yana sanar da komai ake aikatawa. A cikin duhu kai, a cikin haske kai, a ina ka shiga kai, Allah yana sanar da kai. Ba gana nan Musa alaihi salam da Allah ya nuna mai kwantar mai da hankali, da Allah ya bashi annabci. Ka san lokacin da ya dawo daga Madiyana, ga matarsa, ba ya aure gidan Annabi Shu'aibu ba, suka taho, to zai tafi Misra, zai koma Misra, dan nan ne asalin garin nasu. Eh, daga can dama ya fito. To ya to zai koma, ka san fitowar da ya yi fitowa ce dama an fito a tsorace, so da Fir'auna ya aika a kamo shi za a kashe shi. Ya fito ya tafi Madiyana, ba wai ya san hanya ba ne, tafiya kuna ke cikin daji, ya shiga nan a shiga nan, kuna ga ya bullo gari, garin Madiyana, shi bai san ma da gari ba ne, ya je bullo gari kurum. Ka gani? To yanzu da zai koma kuma shekara 10 fara ban shi da wannan da ya tafiyar, yanzu zai koma garin su, zai koma Misra. To yanzu ya ga sanin hanya sai a hankali, shi sa da aka to sai aka bata a hanya. Eh, aka bata. To yanzu ya za a yi? Ga shi zamanin sanyi, ga magariba ta yi, eh, garin ya yi duhu, ga daji, ga kuma an bata.
10 da 20. To ga kuma iyalinsa da tsohon ciki. Ta daga yanzu ya zami a cikin dajin nan. To ga ita kuma tana jin sanyi sosai, ga duhu, na hangi wuta, ina jin mutanen ƙauyen da suke ɗan jin dumi, bari in je in tambaye su su nuna mana hanya, hanyar za mu tafi Misra tunda mun bata, kuma sa ɗan taimaka mana da ɗan garwashi mu zuwa mu ɗan jima mu ɗan dumama jikinmu. Ko da ya ƙara so sai ashe ba wuta bace, a cikin haske ne kurin yake hango shi a jikin bishiya. Yana zuwa wajen hasken nan, yana zuwa kurin sai ya ji ana magana, sai ji magana tana fitowa, magana kurin daga bishiyan nan. Aka ce ya Musa ikhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas duwan. Amma kafin a gaya mai sai aka fara shi ya Musa innani ana Allah. Abin da ya fara ji kenan. Ya kai Musa, mai maganan nan innani ana Allah, ni ne Allah fa. Ha, Allah. Sai kuma ya ga bishiya ce take magana, kuma ya ce shi ne, kuma ta ce ita ce Allah. Kuma ya ƙara cewa la ilaha illa ana. La ilaha illa ana, babu wani ubangiji sai ni ɗin nan guda ɗaya. Fa abuduni wa aqimis salata li dhikri. Sai ya tabbatar oke yanzu ba bishiyar bace, Allah ne yake magana. So da shi Allah mai iko ne akan komai, zai iya magana ta ko ina. Ta ko ina zai fidda maganarsa. Shikenan kuwa Allah ya masa magana a wannan ko bishiyar fa har yanzu kaje ƙasar Misira tana nan, ana zuwa ziyara ana ganin ta. Tana nan a gindin wannan dutsen Turi Sina ɗin. Da wannan ai wannan dutsen yake hawa, ba nan ya hau da wannan mutanen ba, suka je suka ji maganar Allah suka ce ba su yarda ba, suka mutu. Daga baya kuma aka dawo da su. To kaga da Allah ya ce da shi to yanzu na aike ka ya zahabi ila fir'auna innahu daga. Ka daga yanzu nan na aike ka, yanzu kai annabin Allah ne manzo, na aike ka gurin fir'auna, ka je ka san mai da sako na. Annabi Musa ya ga to akwai dan uwansa annabi Harun, ya ga to ya hada da shi dan ƙara ƙarfi. Kuma sannan ni shi annabi Haruna ya fi ni harshe wajen magana, ni ina da dan matsala akan harshe na, dan annabi Musa harshen sa akwai dan ya samu dan taban wuta, yana ƙarami lokacin yana rarrafe, kusa a gidan Fir'auna ya taso. Da Fir'auna yana ta yanka jirajiran mutane ba wasu da duka ya sun gaya mai cewa za a haifi wani ɗa a garin nan wanda zai zama sanadiyar kariyar mulkinsa, sanadiyar halakarsa, yake ta yanka jirajirai. Shi kuma Allah ya ce au, duk gujegujen ka ba kai za ka reni yaron. To sai gashi annabi Musa a gidan Fir'auna aka rene shi, a nan ya taso. To lokacin yana rarrafe ɗin nan, yana ɗan ƙarami, shikenan ya zo sai Fir'auna ya ɗauke shi haka, yana ɗaukan sa sai to idan dama Fir'auna yana da gemu, yana da gemu sosai haka. Shi kuma kurin sai ya kama gemun zai lilo a kai. Haba ba sai janyo Fir'auna tana kan fa wannan kujerar ta mulki an wani hakince, sai ga ɗan jinjiri ɗan ƙarami ya binciko shi, ya wuntsulo da shi, ya wani okoro ya birgina a gurin nan. A abin mamaki, fadawa aka ta tashi, aka zo aka kawo taimako, aka taimaka, aka daga sarki, aka mai da shi kan kujera. Sai Fir'auna ya ce wannan ba yaro ba ne, anya wannan ba yaro ba ne, ina ka taɓa ganin jinjiri ya irin wannan abu, dan jinjiri ya kama babban mutum ya burgino da shi daga sama, karin wannan yanka shi za a yi. To ita matar tashi Asiyatu ta ce a kar a yanka shi, ba ɗan yaro. Ya ce kaya wannan ina kina ga wanda ya fara mace yanzu? Ta ce ha ina, ita kuma ta hana a yanka shi. Sai to shi kenan yanzu bari mu gwada mu tabbatar shin yaron ne ko ba yaro ba ne. Sai ce a je a kawo dabino mai kyau a zubo shi a cikin wani kasko, a ɗebo garwashin wuta shi ma a kawo shi a zo a ajiye mai gunda yake wasa, wanda maga wanne zai ɗauka a ciki. In dai mun ga ya ɗauki dabinan nan, wallahi ba yaro ba ne. Shi kenan haka za ka ajiye kuwa. Annabi Musa ya rabe ya zo, yana zuwa kurin ikon Allah, kurin Ya ga wutan nan, garwashin nan na dan wasu abubuwa haka, yana shayani, yana bashi abin nan. Sai kurin to da sauri ya mika hannu cakomo garwashin nan, yana cakomowa kasan shi yaro da mai ɗauka baki ke kaiwa, yana ɗaukar shi na kurin sai riga baki. Aka tattaso, aka taimaka, aka ciro. To shine sai mai ya kona mai harshe. To yasa sai harshen nashi ko da ya girma ya fara magana, in yana magana sai kana jin harshen shi na dan har haɗewa haka. Shi yasa ya ce to ya Ubangiji, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halal uqdatan min lisani. Ka gani? Sai ya ce Allah ka warware wannan kudirin da ke cikin harshe na. To shine ko Allah ya warware. Sai ya zama yanzu yana magana garau ba matsala. Allah ya ce to ya tafi, su je su haɗu da shi dan wannan nasa Haruna, Allah ya ba su annabcin. To yanzu dan hankalinsa ya kwanta, sai Allah ya ce da shi wannan sandar taka, ga wani dutse na a gabanka, da ke shi. Da ya daki dutsen nan sai dutsen ya fashe. Me ya gani? Ya ce wani dutse na gani a ciki. Shi ma ƙara dukansa, yana dukan sai ya ƙara fashewa. Me ka gani? Na ƙara ganin wani dutsen kuma. To shi ma ƙara dukansa, yana ƙara sai shi ma ya ƙara fashewa. Me ka gani? Sai na ga wata tsutsa a cikin wani abu kamar madara haka tana tsotsa. Sai Allah ya ce to kasa kunne, za mu ji yadda kai mai take faɗa, tasbihin da take yi. Sai gashi ya ji abin da take faɗa, tana yaban Allah cewa na yabi tsarkin ubangijin da yana gani na duk da nisan gun da nake, yana gani na kuma yana ciyar da ni, yana shayar da ni. Kenan saboda haka kaga wato ashe shi Allah duk ko aina yanzu halittun da suke can ƙarƙashin ƙasa da ƙwari da waye da duk abin da yake ƙasa, Allah ne yake kula da su, yake ciyar da su, yake shayar da su, yake kula da lafiyar su, kuma yake tafi da harkokin nasu. Na to lokaci ya abin nan, na muka tsaya ne? Na'am, to mu karasa wannan ayar. Ulaika alladhina sharu al-hayata ad-dunya bil akhirah. Su wayannan mutanen su ne suka musanya rayuwar duniya, suka musanya ta lahira, aka ba su duniya. Ma'ana sun sayar da lahirar su, sun karɓi duniya. Saboda haka tunda sun sayar da lahira, sun ce su duniya suke so, shikenan in sun zo lahira fala yakhafu anhum al-azabu, ba za a musu sauƙin azaba ba, azaba ce mai tsanani, ba sauƙi ba sauƙawa. Wala hum yunsaruna, ba za a taimaka musu ba, suna cikin azaba kenan. To Allah ya kiyaye. Sadaqallahu al-azim wa ballaga rasuluhu an-nabiyul karim wa dhalika min ash-shahidin. Allah ƙara annabi wasila da fadila da suna alaihi rafi'a wa maqam al-mahmud. Shugaban mu Allah ya saka musu da alkhairi. Malaman ilmi da na alqur'ani Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda suka rasu a cikin su Allah ya ƙara musu rama. Wanda suke da rai da mu da su Allah ya mana kyakkyawar rayuwa, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Wannan wata da yake cikin alkhairai Allah ya raba bayan sa, Allah ya ba babban rabo a cikin barka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah mun roƙe ka, Allah ya mana albarka a cikin rayuwar mu, Allah ya mana albarka iyalan mu da ƴaƴan mu, Allah ya mana albarka a cikin ayyukan mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali, Allah ka gyara lamarin mu, Allah ka taimake mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan musulmi da ke cikin wani damuwa ko wata matsala, Allah ka yaye mai, Allah ka laddafa mai, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, Allah ka warkar da su, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha, alam nashra ila bi salatul fatih. Mu karanta kul huwallahu kafa uku kowace da bismillah. Allah ya kai ladan ga mara lawan da gidan nan, Allah ya kara mai rahama, Allah ya kara mai gafara, Allah ya sa shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙara kul huwallahu kafa uku sauran amwatul muslimin wal muslimat, Allah ya kara musu rahama. اللهم يا رب لا تحب يا
آمين.
لجميع أرواح المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وارحمهم، اللهم انصرنا على ما صاروا إليه فضلا ورحمة منك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم ارحم سيدنا محمد، اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد، اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد، اللهم يسر لأمة سيدنا محمد بجاه صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.